اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. إفادة الملك انظر لعبدنا ولتهضري إفادة بالمحضر تأتي لنا بالزفر. وبعد، يومنا manyan maluma da muke a ƙarƙashin wannan ƙungiya Majma'u Shababin Tijaniya, sa'an nan da iyayenmu na wannan unguwa baki ɗaya, ga yan uwanmu na zawiyoyi baki ɗaya, sa'an nan ga iyaye na maza da mata, dukkanin waɗanda ke sauraren wannan sauti, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan ƙungiya na Majma'u Shabab Tijaniya sun wakilta ni a kan wannan aiki na karanto tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To alhamdulillah, ba tare da bata lokaci ba zan shiga a cikin wannan mawdu'i gaba ɗaya. A matsayina na ɗan ƙaramin almajiri, me zan iya faɗa game da tarihin haihuwar Annabi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne farkon wanda ya fara ba mu tarihinsa? Allah shi ne farkon wanda ya fara maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji wani wa'azi da muka yi wasu na ce Annabi shi ne ya fara. To me nake nufi da cewa na Allah ya fara? Wancan na yi magana cewa na ji wani malami yana bayani yana cewa wai wanda suka fara maulidi su ne Fatimiyun. Sai na ce wannan magana ba gaskiya ba ne. Wanda ya fara maulidi shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene hujja? Ka duba a cikin Sahihu Muslim, kaga hadisin nan da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya akan azumi da yake yi ranar Litinin. Annabi, mun ga kana yawan azumi ran Litinin, menene dalilin yin azumi? Wani jawabi Annabi ya bayar da tambaya? Ya ce za ka yawmun wulidtu fihi. Dalilin yin azumi na a ranar Litinin, ya ce wannan Litinin ranar da aka haife ni a cikinsa kenan. Jama'a, me kenan Annabi ke yi?
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yana girmama ranar da aka haife shi da yin azumi. Shi yasa ma'anar maulidi shine yin murna da samuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ta'arifin shi haka, lokacin wani da zai ce maka to me yasa ake yi kuma in Rabiul Awwal.
Shi ne mutum ya sa ma kanshi cewa she cikin Rabiul Awwal kadai zai yi maulidi. Kullum duk mai hankali ya kamata ya yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ana yi ne saboda murna da godiyar Allah da ya ba mu annabi. To amma cewa na Allah shi ne wanda ya fara, ina magana akan cewa tarihin haihuwan annabi in an tattaru wurin maulidi kamar yanzu haka da za mu yi, ana karanto mana tarihin annabi ne. Yaya aka yi aka samu annabi, tasawan annabi, kai kawunsa, isar da manzanci. Wannan abin da ake yi wurin maulidi kenan da tabi'unsa. Don Allah wa ya fara nuna mana wannan? Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wani malami yake cewa wai a yarumu mahalukun sana'aka ba'da ma afna ala akhlaqika al-khallaq. Shi yanzu wani abin halitta ya nemi yabonka ya gajiyar da kanshi, wai yana son ya yabe ka, har ma a ce ya wuce gona da iri, ya kai annabi inda bai kai ba. Bayan alkhallaku, Allah mahalicci, shi ne wanda ya fara yabon tabi'unka. Wanda Allah ya yabe shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kamin Allah ya yi magana shi da ya yi rantsuwa, ya ce wawu na rantsuwa ne, na rantse da girma na da sarauta na da buwaya na. Sai ya kuma kawo inna ya ƙarfafa zancen, lalle ne tabbas kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la'ala khuluqin azim, ka tabbata akan tabi'u masu girma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya fara nuna mana tarihin annabi. Dan uwana, in kana mamaki ka ji wani zance, ina fatan ka ɗauki takarda da alƙalami kai ta rubutawa. Majma'u Shabab Tijaniya mu ashabu dalili ne, inda dalili take wurin muke. Ba mu magana akan son zuciyarmu. In muka yi magana sai mun gwada maka littafin da za ka je ka gani. Na farko, ka tabbata in za mu yi tarihin annabi, farko muna cewa annabi haske ne. Sa'an nan mu zo cewa hasken nan ga aikin da hasken ke yi. Sa'an nan hasken nan ya ciru daga wannan zuwa wannan. Sa'an nan ga shi ya zo kan Sayyidi Abdullah, har mu zo an ɗauki cikinsa ya kai wata 9 an haife shi, wanda duka yana cikin Alƙur'ani. Na farko, kamar yadda na ce, dan uwana, kai ta rubutawa, ka je ka duba, in baka samu ba sai ka zo ka ce Majma'u Shabab Tijaniya suna cikon baki. Farko a cikin Alkur'ani inda Allah ya ba mu tarihin annabi, ya nuna mana cewa annabi haske ne. Ka je ka duba cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida, aya 15. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir. Qad ja'akum min Allahi nurun wa Ku. Wasu ababen yana rangwami a kai ba tare da ya bayyana muku ba, saboda ya zamo rahama zuwa gare ku. Sai Allah ya ce, qad hakika ja'akum min Allahi nur, nur haske mai girma, ja'akum ya zo muku. Allah bai ce min Adama ba, sai ya ce min Allahi, daga Allah. Don karkace hasken nan ba annabi ake nufi ba, alqur'ani ne. Shi Allah ya buɗe bakinsa ya ce wa kitabun mubin, ya zo kuma da littafi wanda yake muku bayanin komai da kuke buƙata a cikin lamarin addini da rayuwarku baki ɗaya. In an karanto ayar alkur'ani ana buƙatar bayaninsa, jama'a, suwa za a tambayi? Maluman tafsiri za a tambayi. Mu tambayi maluman tafsiri ne ake nufi da nurun a nan. Farko, ka je ka duba cikin tafsirin Sa'alabi, kaji yana cewa qad ja'akum min Allahi nurun, sai ya ce huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan nurun shine annabi Muhammadu. Na biyu, ka je ka duba a cikin tafsirin Tabari, Imam Tabari shi ma ne ya ce game da wannan haske, ya ce ya'ni bin nuri Muhammadan sallallahu alaihi wasallam alladhi anara Allah bihi al-haqqa wa mahaka bihi shirka. Yace wannan haske yana nufi da shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya haskaka gaskiya da shi, da shi kuma Allah ya sha azharar Islama, ya bayyanar da musulunci, da shi Allah ya shafe shirka. Na uku, ka duba cikin tafsirin Alusi, Imam Alusi shi ma ya ce kan ja'akum min Allahi nurun, shi ya ba shi sifa, ya ce azimun, haske mai girma, shi ya ce wa huwa nurul anwari. Akwai haske daban-daban, amma annabi shi ne haske dukkan wani haske baki ɗaya. Shi ya ce wan nabiyul mukhtar, kuma shi ne annabi zababbe sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ai mun ji inda Allah ya ce mana annabi haske ne, kuma malumin tafsiri suka tabbatar. Gobe in ka ji muna faɗi a wurin maulidi, ka san ba maganar mu ba ne. Kar ka dame mu, kaji annabi mutum ne irin mu, ya za ku ce haske ne? A'a, kana ja da Allah ne. Wannan haske shi ne kuma farkon abin da Allah ya fara halitta. Shi ma daga ina Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani? Wannan haske na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ka duba a cikin Alƙur'ani, kaji Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka bayanin wanga haske da aikin da wanga haske yake yi, cewa hasken nan shi ne Allah ya fara halitta, sa'an nan wannan haske yana bautan Allah ne. Ka duba a cikin suratul Zukhruf, aya 81, aya 81, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ya Muhammad, ka gaya musu, in kana lirrahmani waladun, da a ce Allah yana da ɗa, fa ana, to ni Muhammadu ni ne awwalul abidina, ni ne farkon wanda ya bautaci Allah. Masu bautan Allah, ni ne farkon su. Jama'a, Annabi Adamu mun san shi.
Annabi kaga ya ce qala Mujahid al-ma'ana in kana lillahi waladun fi qawlikum fa ana awwalu man abada Allah wa wahadahu wa kazzabahu. Yace ka gaya musu da a ce Allah yana da da, ni ne farko wanda ya bautaci Allah, ni ne farko wanda ya kadaita Allah, ni ne kuma farko wanda ya karyatar da ku cewa Allah bai da da. Da kuma Allah na da da, a wurin wani fasara ya ce da Allah yana da da, da na san wannan ɗan nan.
Haka yake.
To gashi Allah ya ce mana annabi ne awwalu. Sa'annan har wa yau ka koma cikin tafsirin Ibn Kathir. Ibn Kathir shi ma ya ce wa qala Mujahid, Mujahid ya ce ana awwalul abidin, ay awwalu man abadahu wa wahadahu wa kazzabahu, irin wancan. Haka tafsirin Bagawi shi ma ya ce yani in kana lirrahmani waladu fi qawlikum wa ala za'amikum fa ana awwalu man abadahu fa innahu wahidun la sharika lahu wa la walada. Kaga su duka sun tabbatar ana awwalul abidina, ana nufin annabi shi ya fara bautan Allah. To kaga nan ba maganar gangan jikin shi ake yi ba, don in dai batun gangan jiki ne, shi da aka yi halitta, aka yi halitta har daga baya tukuna aka samu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma kaga shi aka ce shi ne farkon masu bauta, ashe ana magana da lokacin da yake haske ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna. Sa'an nan wannan haske, kaga Allah ya nuna mana cewa bautar shi yake yi. Lokacin da Allah ya ga dama, hasken zai ciru daga wannan zuwa wannan har ya zuwa ga mahaifinsa. Shi ma Allah ya ba mu tarihin wannan. Ka koma cikin Alƙur'ani a cikin suratul Shu'ara aya 219, 219, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi as-sajidin. Yace ka dogara lamarinka ga buwayayyen sarki mai jin kai, wanda yake ganin ka yayin da kake tashi ka tsaya kana sallah. Haka wa taqallubaka, da jujjuyawanka, fi sajidina, a cikin masu sujudi. Ni ne ba malamin tafsiri ba ne, mu tambayi malumma mai ake nufi da wannan. Ka duba cikin tafsirin Qurtubi, Imamu Qurtubi ya ce wa qala Ibn Abbas wa taqallubaka fi sajidina ay fi aslabil abai Adama wa Nuh wa Ibrahim hatta akhrajahu nabiyyan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai Allah na nufi jujjuyawan annabi cikin sajidi da masu sujada nan, shi ya ce jujjuyawansa a cikin soso iyayensa. Shi ya ce annabi Adam zuwa annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim, haka ne har Allah ya fidda annabi, shi ma yana annabi. Haka tafsirin Durrul Mansur shi ma ya ce wa akhraja Ibnu Abdul Amr al-Abali fi musnadihi wal Bazzar wa Ibn Abi Hatim wa Tabarani wa Ibn Mardawayh wal Bayhaqi fi ad-Dalail al-Mujahid fi qawlihi wa taqallubaka fi as-sajidin qala min nabiy ila nabiy hatta ukhrijta nabiyyan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana jujjuya ka daga wanga annabi zuwa wanga annabi zuwa wanga annabi har kai ma aka fita kai kana annabi. Sa'annan ka koma cikin tafsirin Bagawi, shi ma ya ce wa qala Atawu an Ibn Abbas arada taqallubuka fi aslabil anbiya'i min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka fi hadhihi al-ummati. Daga annabi zuwa annabi har ya fidda kai cikin wannan al'umma. Wannan al'umma wasu Nufi da shi? Abdullahi da Nana Amina su ne al'umman farko da za a yi nufi da su, don su suka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan wa ya nuna mana ciruwan wanga haske? Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ka je ka duba cikin wanga sura, wanga aya da muka yi bayani a kai. To daga nan wani babban malami Zainul Iraqi, wani ruwaya aka ce shi malamin nan da aka ce masa wanda ya kare a cikin soyayyar Sheikh Ibn Taymiyyah ne, Shamsuddin Ibn Nasiruddin Dimashqi, yana yayi wani waƙa yana gwada mana ciro wanga haske kamar yadda Alqur'ani ya nuna. Yace: hafizal ilahu karamatan li Muhammadin aba aw amjad sawna al-ism taraku sifa wa lam yusibu ma'aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Yana gwada Allah ya kiyaye hasken annabi tun daga Annabi Adamu har ya zuwa ubansa da kuma mahaifiyarsa. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد
من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Akwai wani malami mai suna Ibn Yaqut, shi ma yana faɗa cikin daliyarsa, yana cewa: حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
ما زال نورك بدره متنقلا بمنازل الجبهات إذ يتوقد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
ما زال نورك بدره متنكلا بمنازل الجبهات إذ يتوقد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
من كابر في كابر حتى انتهى لأبيك منهبط ولكن يصعد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
من كابر في كابر حتى انتهى لأبيك منهبط ولكن يصعد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
من كابر في كابر حتى انتهت لأبيك منهبط ولكن يصعد.
حمدا كثيرا طيبا لا ينفد، حمدا كثيرا طيبا لا ينفد.
عطر اللهم
قبره الكريم بعرف شفيع بصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
To alhamdulillah, har wa yau, kamar yadda muka nuna, gashi Allah ya ba mu tarihi na annabi cikin Alkur'ani. Mun kai inda hasken ya ciru daga wannan zuwa wannan, kuma mun nuna maka tafsirin da za ka je ka ga wanga zance a ciki. Mun takaita akan tafsiri uku ne, in ka duba sauran za ka samu bayani. To, ga annabi zai zo duniya yana bajiki. Shi ma wannan tarihin haihuwan annabi da zai zo, da za a haife shi, Allah ya ba mu wanga tarihi. Ka koma cikin Alkur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Suratul Kahfi, aya 110, 110. Haka kuma in ka koma Suratu Fussilat, Aya 6, kaji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, Kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kul, ya Muhammad, ka gaya musu, innama, yanda lamarin yake, ana basharun mislukum, ni mutum ne tamkanku, ni mutum ne irinku. Annabi, Allah bai ce masa ya saya wurin ba, sai ya ce yuha ilayya, ana wahayi ne zuwa gare ni. A nan in ka ce kai da annabi ɗaya ne, mutum ne, kai ma mutum ne kamar yadda suke faɗa. She a tambaye ka, kai ana maka wahayi? In ba maka wahayi, ashe annabi ya fi ka kenan. Shi yasa akwai wasu zantukoki rashin kunya ne zuwa ga janibin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ka fito kana annabi na kaza, ina kaza, wallahi rashin kunya ne. Mu duba yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai bawan Allah sahabi, irin wanga magana da yayi, ammin annabi, dan uwan baban annabi sallallahu alaihi wasallam, Abbas dan Abdul Muttalib, yayi irin wannan zance. Ka ji ladabi zuwa ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An tambaye shi, a anta akbaru am Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Shin kai ne babba ko ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tare da fa ya girmi annabi, amma da aka tambaye shi saboda ladabi zuwa ga janibin manzon Allah, she ya ce, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni, walakin ana aqdamu minhu fil milad.
Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Wani riwaya ya ce, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni, walakin wulidtu qablahu. Kai ne babba ko manzon Allah? She ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girme ni, amma an haife ni tukun aka haife shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, mu ji ladabi wurin magana don ya zama zuwa ga janibin manzon Allah. Shi yasa mu kiyaye irin maganganu, annabi mutum ne irin ya ce, kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Mu je mu tambayi maluman tafsiri me ake nufi da wanga aya. Ka duba cikin tafsirin Kushairi, Imamul Kushairi ya ce, kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya, akhbir annaka lahum min haythu surati wal jinsiyya mushakilun, والفرق بينك وبينهم تخصيص الله سبحانه إياك بالرسالة وتركه إياهم في الجهالة. Yace nan ga Imamu Kushairi yace ma'anar wanga aya, Allah ya ce ma annabi ba su labari cewa kai da su a wurin sura, wurin gangan jiki, wurin jinsi, mushakilu, kai da su kun yi daidai, kun yi kama da juna. Bi ma'ana, wani irin kamanni? Yan kai mutum ne, su ma mutane ne. Yadda ake ɗaukan cikin mutum wata 9 ya kai a haife shi, kai ma haka aka ɗauki cikinka aka haife ka, amma ni Allah na keɓance ka da wahayi a kansu. Jama'a, ba tarihin haihuwa annabi Allah ya ba mu ba? Allah na gaya mana ga annabi ne zai zo da jiki irin namu. Yadda aka ɗauki ciki ya kai aka haihu, aka haife mu, haka shi ma aka ɗauki cikinsa aka haife shi. Amma tun ɗaukan ciki ma nashi da na mahaifiyanka ba ɗaya ba ne.
Ko alama.
Abinda mahaifiyanka take gani da ta ɗauki cikinka, irin wahalhalu da ta sha, mahaifiyar manzan Allah ko kaɗan ba ta gani ba, sai dai daraja da bushara ake ba ta. Haka ma wurin haihuwarsa, wane kai?
Wane kai?
Ka kamanta kanka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To inda Allah ya ba mu tarihin zuwan annabi kenan. Ka koma cikin tafsirul Khazin, ka ji shi ma ya ce, qala Yabghi ala khalqihi, don kai ya yi girman kai wa halittarsa, annabi kuma baya yi balle. Fa amara, sai Allah ya hore shi an ya qara'a, ya karanta musu. Fa ya kulu, sai ce ana adamiyun mislukum, ni dan adam ne irin ku, mutum irin ku, illa anni khussistu bil wahyi wa akramani Allah bihi, sai dai ni an kebance ni da wahayi, Allah kuma ya girmama ni da shi. Wa huwa qawluhu yuha ilayya. Jama'a, kaga nan Allah ya ba mu tarihin zuwan annabi yana baciki. Ka je ka duba waɗanda surori da muka nuna tun annabi na haske da aikin da haske ke yi da ciruwansa har da shi za mu haifi an kai wurin haihuwa, duka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya fada cikin Alkur'ani, malaman tafsiri ko suka yi bayani. To mu koma cikin hadisi wanda zai kai mu hadisi ɗaya zuwa ga haihuwa, wanda aka samu daga Abdullahi ibn Abbas. Annabi ya fassara mana ayoyin da duka baki ɗaya. Abdullahi ibn Abbas yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atani atin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nuran bayna yaday Allah azza wa jalla qabla an yakhluqa adama bi alfai amin yusabbihu Allah dhalika an-nur wa tusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi فلما خلق الله آدم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فأهبطني الله إلى الأرض في صلب آدم عليه السلام وجعلني في السفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم حين قذف به في النار ولم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني من بين أبوي ولم يرتكي على سفاه قط. صدق رسول الله.
اللهم قبره
عطر اللهم قبره الكريم.
بعرف شزير من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
A cikin wannan ruwaya Abdullahi bin Abbas ya ce manzo Allah ya ce na kasance ni haske ne gaba ga zatin Allah tun gabanin Allah ya halicci annabi Adam da kimanin shekaru 2000. Wanda haske yana sarkake Ubangiji, mala'iku na kwaikwayon tasbihi da wanda haske ke su ma suna sarkake Ubangiji. Yayin da Allah ya halicci annabi Adam sai ya ɗauki wanda haske ya sanya a cikin lakan nan da aka halicce shi. Lokacin da annabi Adam ya tarko aula aka saukar da shi a ban kasa, ina cikin sosonsa. Annabi ya ce Allah ya sanya ni a cikin jirgin ruwa na annabi Nuhu, ina cikin sosonsa. Dalilin wanga haske da jirgin ruwan nan bai ruse ba. Haka Allah ya sanya ni cikin soson badalinsa Annabi Ibrahim. Yayin da aka jefa shi a cikin wuta, dalilin da ya sa wutar bai kona shi ba kenan. Har Allah ya ce wa wuta ya na rukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Annabi ya ce Ubangiji na bai gushe ba, yana fidda ni daga wannan soso mai girma zuwa ga wancan mahaifa tsarkakaka, har Allah ya fidda ni tsakanin iyaye na biyu, ba wanda haske na ya tabbata tare da shi aka same shi ya yi zina, ya yi aikin asha. Jama'a, wannan hadisi kaga ya fassara mana ayoyin da muka karanto tun annabi na haske, da aikin da hasken ke yi, da ciruwar wannan haske har ya kai zuwa ga iyayen annabi. To, hadisin da ya zo mana ya fassara mana haihuwarsa, kul inna ma ana basharun mislukum, da malaman tafsiri suka yi bayani zai zo yana bajiki. Shi hadisi har wa yau daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya ce, kaga lokacin da hasken nan ya kai kan sayyidi Abdullah a cikin Makka ba wanda ake so a gani sai shi, mata suna fitowa da shi. Akwai wata mace wanda ita ta kasa haƙuri, ta tunkare shi ta ce abin da nake so ka yi haƙuri don Allah ka kusance ni, zan ba ka raƙuma 100. Ya ce mata ammal haramu falma ma tudunahu, ni da aikata zina abin da yake haramu gwanda a ce na mutu. Baban annabi ke nan ke wata magana,
Sallallahu alaihi wasallam.
Kake cewa wai iyayen annabi suna wuta, ka ce wai shi yana wuta. Domin abin da aka neme shi yayi, dan wana kai ke bi ma, kai ke bi, kai ke bi da kuɗi kana bi kana yi. To shi ya ce da ya aikata haramun gara ce ya mutu. Tare da wannan lokaci ba, duk abin da aka gaya ma aikatawa ake yi, shan giya, gashi gashi gashi, daidai da kai ma babanka ma iya mutu, kana da ikon ka auri matarsa, banda uwar da ta riƙe ka, matan ki kana iya wata kila ma ya auro budurwa da kai babban da kana aurenta. Shi suke ce ma ne kawul ma. To amma duk da haka shi ya ce da ya aikata haramun gara ce ya mutu. Wanda ya aka yi san akwai wani abu haramun. Kuma ka ji tun wannan lokaci wo sunan akwai Abdul Uzza, akwai Abdul Lata, amma shi sunan shi Abdullahi, bawan Allah. Wani Allah?
Allahu.
Akwai wani Allah wani lokaci ake ce mishi Abdullahi?
Babu.
Akwai wani turu da ake kira Allahu?
Babu.
Shaka ce mishi wani bawan Allah. To bawan wani Allah? To aka nemo masa mata a lokacin ba wanda take da kwarjini da kyawu, take da daraja kamar Nana Aminatu bintu Wahab. Aka daura aure cikin watan Rajab, daren Juma'a ya yi bina'i da ita, aka ɗauki cikin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ta ɗauki cikinsa, ta ce ba ta san tana ɗauke da ciki ba, sai dai rashin ganin al'ada ta san tana ɗauke da ciki. Ba ta wuce ba tana ga wani busharu da mamakai. Wata na farko Annabi Adamu ya zo ya ba ta bushara. Haka annabawa ba su gushe ba suna zuwa, har lokacin da ciki ya samu wata 2, mahaifinsa ya yi sallama ya je nemo abin da an haihu za a yi suna. Allah bai kaddara dawowarsa ba, Allah ya amshi ransa. She mala'iku suna cewa, ya Ubangiji, baqiya nabiyuka yatima, annabinka da kake mana maganarsa gashi ma ya zo maraya ne ashe. Sai Allah ya ce, ya ku mala'ikuna, ni zan halice shi kuma ni zan kiyaye shi duka inda ya tafi.
اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Haka da ciki ya samu wata 6, Abdullahi ibn Abbas ya ce, kanat Aminatu tuhaddisuna wa taqulu atani atin hina marra min hamli 6 ashhur فقال يا آمنة إنك حملت بخير العالمين فإذا ولدته فسميه محمدا واكتمي شعرك. Yace yayin da cikin da ya samu wata 6, wani mai zuwa ya zo mata, shi ne mala'ika Jibrilu. Yace, ya ke Amina, lalle hakika kina ɗauke da cikin fiyayyen talikai, amma in kin haife shi a sa masa suna Muhammad. Abin da nake buƙata gare ki, ɓoye lamarin ki ka kar ki sanar da wani. Nana Amina ta ce bata wuce ba tana ganin busharo har ciki ya samu wata 9. Annabin da ya zo na wata 9 shine Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a kansu baki ɗaya. Bushara ya cika daidai, an samu ya kai wata Rabiul Awwal kenan. Dare na farko, na biyu, na uku, har ya kai daren 12. Amma ba cikin daren nan aka haife shi ba, ya dace ranar Lahadi. Annabi ba Lahadi aka yi haihuwar shi ba, sai da gari ya waye dab da hudawar alfijiri ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Nana Amina, in ji Abdullahi ibn Abbas, tana cewa summa lamma akhadhani ma ya'khudhu an-nisaa wa inni lawahidatun fil manzil wa Abdul Muttalib fi tawafihi fasami'tu wajbatan azimatan wa amran aziman halani. Yayin da abin da ke kama mata ya kama ni, a lokacin ni da ya ce a gida, walam ya'lam bi ahadun la zakarun wala unsa, ba wanda ya san da ni, namiji wala ta mata. Ni ne A gida Abdulmuttalib ya je wurin tawafi, sai ya ji wani rigima da wani lamarin da yake ya firgita da ni, ya razana ni. Nana Amina ta ce a tsakanin bacci da farke, sun mara'aitu ka anna janaha tayrin abyada qad masaha ala fu'adi fa zahaba anni ar-ruh wa kullu waj'in ajidu. Sai na ga kaman ga wani farin sunsu ya zo ya ɗauki fufuke da ya shafi kirjina, dukkan firgita da razani da ke tare da ni duka sai ya kawo gaban na. Nana Amina sai ta ce ثم رأيت نسوة كالنخل طوالا كأنهن من بنات عبد مناف يهدكن بي. Na ga wasu mataye dogaye kamar icen dabino, ka ce diya mata na Abdu Manaf, suka zo suka kewaye ni. Tana cewa falamma aqulu wa zawtahu min aina alin nabi. Ina cewa wayyo, ina na samu mai kawo? To da na ga matan shi na ce to wayan ga mata ta daga ina suka san da hali da nake ciki? Da ya ce ni ce Asiya, da ya ce ni ce Sara, da ya ce ni ce Hauwa, sauran kuma matan aljanna ne, mu ne za mu zama unguwar zobanki. Nana Amina a cikin wannan ruwaya na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu tace summa tafattu idza bi sharbatin bayda fatanawaltuha fa asabani nurun alim. Da ya waiwaya sai ga wani abin sha fari aka bani da sha, shi haske mai girma ya kama jikina baki ɗaya. Nana Amina ta ce sun mara'aitu rijalan qad waqafu fil hawa bi aydihim abariqu min fidda. Sannan na wasu mazaje suna tsaye a cikin iska, a hannayensu akwai butoci na azurfa. Nana Amina ta ce tana cikin wanga lamari, abinda ta gani da su wanda za ta gani yanzu ya fi wanda ta gani da su ban mamaki. Nana Amina ta ce sa'an nan ta ga wani garke da tsuntsaye suna shigo mata. Ta zuba ta wani tsuntsaye tana cewa manakiru min as-sumurudi wa ajnihatu min al-yaqut. Yumbarun su bakin su na zumurudu, fuka-fukin su kuma na yakutu. Nana Amina tana cewa summa nazartu, sa'an nan da kuma na kalli sama, idza bi dibajin abyada kad mudda bayna samai wal ard. Sai ga wani farin dibaji an wurga shi tsakanin sama da ƙasa. Wa idza bi qa'ilin yaqulu khuzuhu an a'yunin nas. Shi ga wani mai fara yana cewa ku ɗauke shi ga barin idanun mutane. Nana Amina ta ce fa kashafa Allahu an basari, sai Allah ya yaye min maganai na, fara'aitu masharik al-ardi wa magharibaha, shi na gama hudan rana na gama fadanta. Summa ra'aitu thalathata a'lamin madrubatin, sa'an nan na ga wasu tutoci guda uku an kafa su. Alaman bil mashriq, tuta na farko an kafa shi a mahudan rana, wa alaman bil maghrib, tuta na biyu an kafa shi a mafadan rana, wa alaman ala zaharil ka'aba, tuta na uku an kafa shi a kan Ka'aba. Nana Amina ta ce tana cikin kallo waɗanda tuta, fa a hazaril mahadu, daga nan sai na kula ya kama ni, fa wada'tu Muhammadan